رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بكاتمة السعادة ويوفقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار لظى وزفيرها شديد الحر والوهي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Uwa, nan gurin istijaba ne. Duk lokacin da aka karanci kissa ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana amsar addu'a albarkar manzon Allah. Saboda haka Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah, dukkanin ahlul Rasulullahi da sahabbai, dukkanin bayin Allah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Hakika muna godiya da masoya da suke towa daga jihohi daban-daban suke zuwa wannan maulidi shekara da shekaru. Wannan shine karo na 29. To amma ga yadda Allah ya guri, an fara da mutum ɗaya, ga abin da ya zama. Saboda haka muna matuƙar godiya da dukkanin masoya na kusa da nesa. Allah ya saka kowa da alhairi, kowa da sunansa, kowa Allah ya san shi. Allah ya saka kowa da alhairi da farman manzo Allah. Yadda yake daman dai a tsaro wannan lamari yake, akwai lokacin karatun Qur'ani an yi tun 11, karatun diwani an yi tun 11 zuwa 12, an karanci tahani'a da kudubobin Maulana Shehu Ibrahim tun 12 zuwa azhar. To yanzu tsakanin azhar da al'asar ake wannan sauka ta Faidul Ahmadi. Daga nan kuma ƙarfe 4 ta yi za a bai wa manya-manyan malamai da manyan baki su tofa mana albarkacin bakinsu. To amma a yanzu muna tsaye, na ga Alhaji Aibu na Khalifa Muhammadu Sanusi ya zo mana da mai takarar gwamnan Kano, Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban Sharaɗa. Ban sani ba zai zauna ne bayan la'asar ya gaisa da mutane ko a kan hanya kake? To ka gaisa da mutane kafin mu zauna. Kafin a yi addu'a. Ka gaisa da mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da girma shehinmu, malaminmu, wanda aka assasa wannan majalisi, kamar yadda ya faɗa, an fara da mutane da ba su kai rabin haka ba, amma gashi kowane lokaci, kowace shekara idan ta zo, za a ga cewa ya fi shekarun da suka wuce. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi, da dukkanin wanda suke hidima a wannan zawiya da waɗanda suka zo daga nesa da kusa. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, irin wannan haɗuwa da aka yi saboda Allah domin tunawa da lokaci da wata da rana da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'amari ne mai mahimmancin gaske, domin mutane da yawa ɗaiɗaiku sukan yi bukukuwa na tunawa da ranar da aka haife su ko aka haifi 'ya'yansu. To ina ga wanda aka yi duniya domin sa? Wannan yana da kyau, ko an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba, yana da kyau duk inda manyan bayin Allah suka haɗu, musamman idan aka haɗu za a karanta Alƙur'ani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Almahir fil Qur'an ma al-kiramil barara." Ƙwararre wajen karatun Alƙur'ani yana tare da mala'iku masu daraja da girma. Shehi ya yi bayanin cewa Daki-daki, tun daga kowace awa akwai abin da ake. An karanta Alkur'ani, suwa suke karanta Alkur'ani? Gwanayen Alkur'ani ne. An yabi manzan Allah, an yabi manya-manyan bayin Allah, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta cikin hadisi kudusi yake cewa man adani waliyan, wanda duk suka yi gaba da masoyana waliyai, to na yi musu izini su ɗaura niyyar yaƙi da ni. To kenan ka yabi waɗanda suke son Allah da manzan Allah, waɗanda suka yabi manzan Allah da wanda suka karanta Alkur'ani, a ce suna wannan waje daga nesa da kusa. Na nesan nan an ce suna cikin mutane guda bakwai da Allah yake karɓar addu'arsu. Matafi, to har yanzu akan tafiya suke. Sannan kuma da waɗanda suke kan hanyar neman ilimi, da wanda suke ba da ilimin, da wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku a cikin mutane su ne wanda suka karanci Alqur'ani suke karantar da shi. To irin wannan waje, duk wani wanda yake da buƙata a wajen Allah ta fili da ta ɓoye, da masu neman aure, da masu neman buɗe a kasuwa, da masu neman jari, da masu neman sarauta, da kuma masu neman mukamai na siyasa, musamman abin da za a jagoranci al'umma, wajibi ne ko an gayyace su ko ba a gayyace su ba su je don su ci darajar waɗanda suka zo wannan waje. Amma ba abin da ya kama ba kenan mu, rahamar da ake nema da kusancin da ake nema da alaƙa da bayan Allah ita ce take tare da mu. Domin duk abin da ake nema na duniya ta iya yiwuwa, kamar yadda yake faɗa a koda yaushe, Allah ya kaddara wanda suke nema su kai lokacin neman, kuma Allah ya kaddara ba su kai ba. To amma dai idan an tashi lokacin da za a kai ka ɗakin ka na ƙarshe, ya zama da cewa manya-manyan Muhammadawa da bayan Allah su ce wane namu ne. Wannan mu shi abin da ya fi burge mu yau ba. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wannan zuwa da muka yi mun dasa ɗan ba, duk lokacin da za a yi har zuwa ƙarshen rayuwarmu, a kan kowace kujera ko ba kowace kujera, ya zama da cewa muna cikin wanda za a zo a yi wannan zama da su tun farko har zuwa ƙarshe, ko kuma daga farko zuwa tsakiya, ko daga tsakiya zuwa ƙarshe. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita mana, ya mai da dukkan wanda suka zo wannan waje lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gurguje ɗan uwa, kafin a zauna, saboda lokacin daman cin abinci yayi da raba abinci.
Prince Production.
Annabi ne sutura, annabi ne